Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci ta cikin shirin Zauren Wisal. Shirin Zauren Wisal shiri ne da ya saba gayyato manyan baƙi daga sassa daban-daban na ƙasar nan, wanda muke taɓa alli da su domin fito da matsaloli da al'amuran da suka dagule, gami da samar da mafita a ta fuskar da ya dace. Sunana Ahmad Kabo Idris, ɗauke da akalar shirin a daidai wannan lokaci. Kuma a wannan lokaci mun samu wato babban bako da ya ziyarce mu, wanda ya kasance dan gwagwarmaya shahararre, wanda kuma ya saba ba da gudunmawa musamman ga al'amuran da suka shafi matasa. Ba kowa bane illa Dr. Suleiman Usman Yusuf, shugaban kamfanin Bold Age Group of Companies, kana security consultant, wato masanin sha'anin lamuran tsaro da ta'ammali da bayanan sirri. Dan gwagwarmaya ne kuma ta fannin hidimtawa al'umma, musamman ma ɓangaren matasa. Dakta, muna maka barka da zuwa.
Ana godiya, Malam Ahmad. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka.
Za mu so mu tsinduma cikin shirin ka'in da na'in da za mu kwashe kusan sa'a guda muna taɓa alli da kai. Menene takaitaccen tarihi? Kuma da abin da ya farko dama za su a ce daga akwai inda aka fara shi. Za mu so mu ji tarihinka.
To, da farko sunana Suleiman Usman Yusuf, kamar yadda ka gabatar, kuma an haife ni a garin Kaduna. Na yi karatu a jihohi daban-daban. Kasancewan mahaifina ma'aikacin gwamnati ne, kuma irin aikin da ma'aikacin tsaro ne ma, wanda mun zauna a garuruwa daban-daban.
Za a iya cewa ɗan gado ne.
Ɗan gado. Shi yasa na kasance shi kanshi makarantar firamare na yi kaman guda huɗu, a secondary na yi kaman shi ma guda huɗu, sannan jami'a, duk da shi bai da alaka da harkan transfer haka dai na tashi zuwa nan da sauransu, shi ma na yi kaman guda uku. So na fara karatu a College of Basic and Advanced Studies a matakin jami'a a Yelwan Yauri, jihar Kebbi.
Jihar Kebbi.
Na dawo Usman Dan Fodiyo University.
Sokoton Shehu.
Na ɗan yi wasu watanni, sannan na bari na dawo gida, na dawo jami'a Ahmadu Bello University, a inda na karanci na yi digiri akan sociology, wato abin da Hausance ake kira ilimin sanin halin ɗan adam. To, na kuma yi masters, wato digiri na biyu, a harkan da ya shafi zaman lafiya da kuma sanin dalilan faɗace-faɗace da mutane kan samu, da kuma ya za a kawo hanyoyi da zai kawo zaman lafiya mai wanzuwa. So bayan haka dai kuma na yi wasu kwasa-kwasai haka dai da sauransu a ƙasashe daban-daban, wasu a nan ƙasan, wasu Switzerland, na je su Netherlands, na je Dubai Global Center for Cooperative Studies, na je Egypt, Cairo Center for Conflict Resolution and Peace Building in Africa, na je su Ethiopia, na je Kenya, na dai yawo a taƙaice, na je ƙasashe masu yawa, kuma duk horaswa ne ta fannoni daban-daban, ta harkan tsaro, ta harkan abin da ake kira a turance program project management, duka dai abubuwan da ya samu kenan. Sannan na ɗan taɓa harkan siyasa, wanda har ya kai ga na kafa, na cikin wanda suka jagoranci kafa jam'iyya wacce har yanzu tana da rajista, tana cikin jam'iyyu guda 19, wato jam'iyyar matasa wacce ake kira Youth Party. So na zama shugabanta na farko a matsayin jam'iyya mai cikakken rajista, kuma daga baya na koma wannan jam'iyya ta wadda ake kira APC, wanda har na kasance cikin waɗanda suka cike cikin kwamiti da suka yi gwagwarmayan kawo shugaba Bola Ahmed Tinubu da Kashim Shettima. Mun ba da namu iya gudunmawan da za mu iya badawa don dai ci gaban ƙasa da kuma al'umma. A taƙaice tarihi na.
Daga wannan bayani na tarihi za mu iya cewa an zaga, an samu wato abin da ake cewa turanci experience, gogewa, da kuma sanin wato wasu irin ilimi ta fannoni daban-daban wanda kuma suka taimaka haka zama Ka kawo a matsayin da kake yanzu. Mu kalli batun aiki da kuma gwagwarmaya aiki, domin duk wanda ya samu wannan ilimin za a iya cewa akwai dole gwagwarmaya da kuma ayyukan da aka fara gabatarwa kamar a kai ga cewa kuma an ci gaba da wasu gwagwarmaya a rayuwa.
Kwarai ƙwarai. So na yi aikace-aikace daban-daban. Na yi hidiman ƙasa kafin ma nan na ɗan yi wasu aikace-aikace, amma kasancewa yanzu a duniya aka ce work experience, musamman ga mai digiri, ana magana abubuwan da ka yi su musamman bayan ka yi digiri na farko. So daga nan za mu fara. So na yi service a Abuja, kuma na yi service ne a wani ma'aikata mai zaman kanta wacce ake kira Management Strategies for Africa. A lokacin muna da office a Birtaniya, muna da kuma ofishi a Abuja na Najeriya, muna da shi a Tanzania, muna da shi a Ghana. So ni na kasance ina Nigerian office, na yi serving a matsayin senior monitoring and evaluation assistant. Kuma bayan wannan
To, masu bibiya da kuma ganin sakamakon da aka samu akan abin da aka bibiya.
Kwarai kuwa. So bayan wannan, bayan na gama service dina, na kasance na yi sa'a dan a ran da na gama service, ranar Juma'a, aka yi min send forth da sauransu, aka bani wasu takardu. Ko da na koma gida na buɗe, sai na ga har an bani takardun ɗaukan aiki. Sai ya zamana na gama bautan ƙasa ko hidiman ƙasa ranar Juma'a, ranar Litinin an na koma aiki. So ban san bambanci tsakanin bautan ƙasa da kuma jira wani aiki ba. Haka kawai na fada aiki, na koma senior monitoring evaluation officer. So abin da na yi kenan na zuwa wajen shekaru 2 haka da sauransu. Na yi wannan aikin, sai daga baya na zo na bari, na zo na yi aiki da na yi wasu ƙananan ayyuka. Na yi da Center for Disease Control, CDC kenan.
Kuma daƙile.
Na yi musu harkan data entry. Akwai Partnerships for Transforming Health System, wanda su ne yanzu suka koma Lafiya Project. So mun yi data collection kuma mun musu data entry na wasu tsawon lokaci. Na ɗan yi aikace-aikace, na yi da wasu 'yan Ukraine da suka zo suka kafa wani kamfani mai zaman kanshi da ake kira ANS Consulting Limited. Ni ne farkon administrative officer su. Daga nan kuma na bari, na zo na tafi cikin fadan shugaban kasa, na yi aiki da ofishin mai ba shugaban kasa shawara akan harkan tsaro a lokacin dan Sambo Dasuki. A lokacin an gabatar da wani project da ake kira Nigeria's Countering Violent Extremism Program, wato wani tsari ne da aka kawo, ko in ce program da zai yaƙi da ta'addanci da kuma tsatsauran ra'ayi. Kusan mu ne na farko wanda aka kawo su gudanar da wannan harkan, kasancewa a lokacin aka fara samun matsaloli na ta'addanci, musamman na Boko Haramun da kuma tsatsauran ra'ayi. So sai zama na duniya a lokacin ta juya tana kallon shi harkan tsaro ba ma harkan mutum ɗaya bane ko na jami'an tsaro. Inda ana so a samu dawwammamen tsaro, so dole sai kowa ya zo. So a wannan lokacin na ɗanyi ayyuka daga 20 alif dubu biyu da daga 2012 har zuwa wajen 2016. Bayan nan kuma na zo na bari da aka samu sabuwar gwamnati. Na aiki zuwa wata 7 na bari, na je na dawo Kaduna. A lokacin matar gwamnan Kaduna, Hajiya Hadiza El Rufai, ta nemi da in zo in kafa Yasmin El Rufai Foundation. So shi ma Yasmin na zauna mun kafa shekara ɗaya ina tsare-tsarenta. Kuma bayan haka muka ɗauki ma'aikata, muka yi tsarin ɗaukan aiki, muka yi tsarin abin da za a ringa gudanarwa a wannan foundation ɗin. Na shugabance ta na shekara 3. Da na ga ta ɗau seti, ta hau kan hanya abin da muke so, muka ga mun sa tsarin da zai ba ta daman tafiyar da kanta, sai kuma na sauka. To na ɗan samu dai ɗan dama haka dai da sauransu, amma daga nan sai na ce to zagayen yayi, bara in dawo in kafa nawa kamfanin.
A nan tunanin kafa kamfani ya fara zuwa.
A nan tunanin kafa. Daga nan muka samu abin da muke kira Bold Age Consult. So a lokacin bata zama group of companies ba, a lokacin tana kamfani ce guda ɗaya tilo. So amma alhamdulillah, daga 2018 zuwa yanzu, kusan shekara 6 zuwa 7, wannan kamfanin ta bunƙasa. Mun ɗau mutane aiki, muna biyan salaries, Kuma a ƙarshe har yanzu ta murkiɗe ta koma group of companies. Akwai kamfani na harkan tsaro da kuma kayayyakin harkan tsaro, kamar gadgets a turance, na zamani.
Na zamani kenan.
Akwai kuma Bold Age Consult, wanda take ba da shawaran in za ka kafa kamfani, in za ka yi sana'a, ya ma ake yin ta, wasu tsarurruka za ka sa. In ka lura, arewa yawancin sana'o'in da muke da su ko kamfanoni ba sa kasancewa su wanzu fiye da shi wanda ya kafa, saboda ba a musu tsarin su wuce ba. Yanzu ka je irin su Ikko da sauransu, za ka ga kamfani da ta yi shekara 100 ko 150, hatta zama wani abu na family. So amma idan ka waiwayo nan, sai ka ga kamfanonin, sai ka ga kawai mai shi matan yana da rai, da ya ɗan gaji sai kamfani ma ta gaji, which mu muna ganin a tsarin tafiyar da duniya take tafiya, bai kamata a ce da ƙarfin ne kamfani ba ne na jikin shi zai gudanar da harkan kamfani. Da farko za ka sa ƙarfin jikinka, amma akwai tsarurruka da ake a duniya wanda ko bacci kake yi, kamfani na sarrafa kanta kuma kana samun kuɗi ta hannun wasu mutane wanda suke da wasu ilimomi da baka da shi. Shi zai kai kamfanin ka ya kai inda kai kafan ka ma bai taka ba.
Wato a ajiye magana cinye du kenan, a saita abu akan gwadabansa.
Ƙwarai kuwa. Kuma zan yi misali, kaga muna Kano, akwai Alhaji Aliko Dangote. Dangote yanzu ko bacci yake yi, kai barin ma yanke maka, ko bai da lafiya yana asibiti ana ƙara mai ruwa, a yanda ruwan yake shiga jikin shi haka yake ƙara samun kuɗi. Harkokin shi ba za su tsaya ba wai saboda wai bai da lafiya ko yana bacci.
Me yasa?
Saboda an sa tsari da ba sai shi mai shi yana wurin ba. An sa shi tsarin da zai binciki almundahana na kamfani. An saka tsari, an ba a yi wani gida, a'a, na kawo ka dan kana kanina ba, ko da baka da ilimin tafiyar da aikin. A'a, an kawo mutane ne masu iliminta. Ba a damu da addinin su ba, ba a damu da inda suka fito ba, harshen su ba, ba a damu da kalan fatan su ba. An kawo su ne saboda ilimin da suke da shi, kuma ita ake buƙata don a ciyar da kamfani gaba.
Wato cancanta ta yi tasiri da kuma ajiye ƙwarya a gurbinta.
Cancanta ta yi tasiri. Kwarai kuwa. Kuma duk wanda ya laifi, ko da 'yar Aliko Dangote ta yi laifi, akwai hukunci da aka sa kuma ba zai tsallake ta ba da kamfani za ta yi. Ana iya canza mata wuri, ana iya rage mata girma, ana iya mai. To duk wanda ya wannan, za ka ga ya samu dawwammamin kamfani. Idan ma kana so ka yi sadakar jariya ne, yadda muke gaya ma mutane shine, yanzu ka yi misali da Chanchangi Airline ko Kabo Airline suna aiki, mutane na aiki suna samun kuɗi, mutane na cin abinci, suna ciyar da iyalinsu, suna kai su makaranta. Duk wani yaro da ya samu ilimi ta sanadiyan baban shi yana aiki misali a Kabo Air, so Alhaji Adamu Dan Kabo yana cikin kabari yana samun lada. Kaga wani abu ne mai wanzuwa. So amma yanzu in ka lura, duk da akwai tsarin, akwai sanda wani wuri zaka ga akwai tsari, amma wa'anda ake alhakintawan gudanar da kamfanin sai su ajiye tsari, sai su ɗauko tsarin zuciyarsu.
San rai ya shiga kenan.
San rai zai shiga, sai su ci gaba da tafiyar da kamfanin. Idan an ce a'a, sai an tallata ɗaukan aiki, ba za su tallata ba, sai su ɗauko ƙaninsu ko wata wannan saboda suna so su bata aiki ko su bashi aiki, sai su ba da aikin, kuma shi wannan ba zai iya gudanar da wannan aikin ba. So yana cikin abin da Bold Age Consult take yi wurin taimakon kamfanoni ƙanana da matsakaita da manya wurin ganin sun hau layin da kamfanoni na duniya suke hawa don tabbatar da ci gaban al'umma. Kuma amfanin shi shine, idan kamfani kamar yanzu misali muna da rashin aiki sosai a arewa, so idan da yanzu irin su kamfani irin su Chanchangi Airline, irin su Kabo Air, irin su Kaura Biscuit and Macaroni da manya-manyan kamfanoni na mutane attajirai wanda suke da kishin ƙasa, da sun ci gaba da wanzuwa, da idan kana da mutum 100,000 marasa aiki a arewa, na tabbatar da kamfanin nan dan yana buƙatan mutane su yi aiki, da kila 100,000 nan kila 40,000 ne.
An rage 60.
Kaga an rage 60. Maimakon 60 ɗin nan in suka ji ba yanda za su yi su koma su fara haddasa matsala al'umma, kaga an ba su dama sun shiga wani gurbi da tunaninsu da komai ya ta'allaka a wannan wurin don ci gaban wurin ne, don su ma su samu abin da su amfani kansu. So kuma muna da kuma Bold Age Nigeria Limited. Kuma shi wannan kamfani yawanci harkan construction ne, Kamar yin hanya da wasu abubuwa da kuma kasuwanci da in general. So a taƙaice waɗannan su ne ayyuka haka da muka yi da kuma inda alƙiblan kamfaninmu da sauransu.
Na'am, a cikin bayananka na ji ka taɓa batun tsaro, ilimin da aka samu da kuma wato yanayin yadda al'amuran ɓangaren suke tafiya. Mu kalli ƙasa Najeriya, matsalar tsaro ba ƙaramin matsala ba ce ba da ta yi wa ƙasar nan katutu tsawon lokaci, musamman ma arewacin Najeriya. A matsayinka na masanin tsaro, yaya kake kallon girman wannan matsala, kuma me isa tafi wanzuwa a arewaci?
To, aka ce idan sama za ta faɗi, to ba harkan mutum ɗaya ba ne ya tare ta, harkan kowa da kowa ne, tunda in saman ta faɗo kowa za ta danne shi, matsalan kowa da kowa ne. To abin da nake ƙoƙarin faɗa shine harkan tsaro matsalan kowa da kowa ne. Na san za ka min tambayar nan gaba, amma zan ba da ansa. Magance ta kuwa shi ma matsalan kowa da kowa ne a magance.
To dai hannu ɗaya baya ɗaukar
baya ɗaukan jinka. So harkan tsaro, mutane da yawa yanzu da an samu wani matsala sai su ce maka menene, sai su gaya maka cewa ai gwamnati, su waye gwamnati, suwa suka ɗaura gwamnatin? Jama'a ne. Kaga kenan mu ne gwamnatin, tunda mu muke ɗaura gwamnati a matsayinmu na al'umma na ƙasa. So kaga kenan idan harkan tsaro ta ɓaci, ba gwamnatin da muka ɗaura ba ne kawai. Tana iya yiwuwa tambayan farko shine wa'anda muka ɗaura, mun ɗaura wanda za su iya ba mu abin da muke so, ko a'a mun yi son rai ne? Yanzu na muka bayanin kamfani, na ce muka Aliko Dangote ya sa tsari yadda ya kamata, shi yasa ko yana bacci. Ƙasa kanta idan ba mu sa tsari yadda ya kamata ba, ba za mu ga daidai ba. Kamar yadda kaga kamfani, idan ka ɗauko ɗanka da bai cancanta ba, da ba zai iya sarrafa kamara ba, ka ba shi kamara kuma ka kawo shi Wisal ya aiki, kaga a ƙarshe za a yi haihuwa mara ido. A ƙarshe jama'a na kallo, ya sa musu kamara, saboda bai iya sarrafa ta ba, sai ya yanke mana kawuna, sai dai a ringa ganin wuyanmu. Kaga an yi ba a yi ba, an kitso kan kwarkwata. So yana cikin abin da ke faruwa. So idan harkan tsaro na da matsala, sai mutane su tambaye kansu, anya waɗanda muka zaɓa don su ba mu tsaro, kuma don aikin gwamnati na farko shine fundamental in ji Bature, aiki na farko da ya fi kowane mahimmanci shine tsaron rayuwar mutane da kare dukiyoyinsu da kare lafiyarsu.
Wani zai ce ai na riga na zaɓa, tunda na zaɓa ni na gama nawa, wanda na zaɓa shi zai bani wanda zai tsare min wannan tsararren rawa da kuma dukiyar.
To idan yanzu ka je ga wayoyi, za ka siya waya kana buƙata, sai ka je siyan waya, sai ka je ka siya waya wanda ake cewa rakani bayi, wanda tocila ne kawai, ba ta da kamara, sai ka zo ka ce za ka yi hoto da wayan da ba ta da kamara, don zaɓin ka ne, kai ka zaɓi wacce ba ta da kamara, ba za ka kosa ta taimaka aikin kamara ba, saboda ba zai taɓa yiwuwa ba. Idan ba ki da kitson gashin wance, ba za ki iya kitson wance ba. Shine abin. So idan ka zaɓi mutane waɗanda ba su cancanta ba, ka yi shi saboda son rai ko ka yi don wani abu, shine asalin ginshiƙin. To ko kar ka sa rai, a'a, to idan ka samu na mu duka ko mai handama komai, daman ka san abin da zai iya yi kenan. To in ka je dama in aka ce ya handame, ai dama abin da ka zaɓe shi ka san halin shi, ka san abin da zai iya yi. Idan ka sai tayan mota waɗanda take kunshe da faci, kuma ka ce za ka bar ƙasar nan ka tafi har Ghana, kai ka san ba inda za ka je. So yana farawa ne daga choices in ji Bature, daga irin tsarin zaɓe namu. Idan na son rai ne za ka gani, idan mai kyau ne za ka gani. So idan muka kauce daga nan, sai mu koma su kansu ma jami'an tsaron, waɗanda su waɗannan shugabannin da muka zaɓa za su yi amfani da su. Ko ka zaɓi shugaba mai kyau, sai ya zamana ai su jami'an tsaron ai daga al'umma ne. Wani ya ce idan kana so ka ga true reflection, zan fassara, na al'umma, ka kalli misali 'yan sandanta, irin 'yan sandan irin al'umman. So idan A magana ne yake na reflection shine idan kana so ka gaya al'umma take, wani masani sai ya ce ka kalli ya kake kana so ka gaya 'yan sandan ƙasa suke, ka kalli al'umma. Ai 'yan sandan ba daga sama ake wurgo su ba, mutane ne da suke fita daga al'umma su zama abin da suka zama. So kaga duk ta nan wurin idan ka ga cewa akwai matsala, to akwai matsala. Sannan na biyu ma, su kansu ko da za su iya aikin. Yanzu ma misali, muna da mutane a Najeriya, a itifaki da aka yi na ƙarshe ana magana akwai mutane sun fi miliyan 200. Kila ma in aka sake yin ƙididdiga, kila ka ga mun kai miliyan 300. Ana magana nan da shekara 2050, nan da shekara 30 haka masu zuwa, ana maganan al'umman Najeriya a bisa hasashe da yanayin haihuwanmu da sauransu da wasu alƙaluma da aka duba, ana maganan al'ummanmu za su zama kila ma na biyu ko na uku a yawan mutane a duniya ga baki ɗaya. To idan kai kana da hasashen shekaru 30 hakan zai faru, kaga kana buƙatar hanyoyi. Ko yanzu Kano akwai cinkoso, to ina ga nan da shekara 30? So idan baka yi hanyoyi ba, ka bar yawan mutanen nan kuma ƙaruwa suke yi, ana ƙara aure, ana ƙara haihuwa, kaga kenan nan gaba kila a mamman na za mu ringa tafiya saboda ba hanya. Me yasa ake zaɓen gwamnati hangen nesa ta duba waɗannan abubuwan da mutane ba su gani yanzu ba? Za ka ga ana ta gadoji a Kano. Wani ya ce a'a, to ai a raba musu kuɗin masu ci. Muna fira da wani jiya, a bar wani gadoji. Na ce mai a'a, nan da shekaru kaza za ku buƙaci gadojin nan. In ka je duk tsofaffin ƙasashe kamar su Egypt, za ka ga duk akwai irin gadojin nan na Kano, saboda al'umma ta cika ta tumbatsa, kuma dole a yi tafiya a hanya. Ana ƙara sarrafa abubuwa kamar motoci da sauransu wanda suke buƙatar hanya. Mutane na buƙatar hanya. So dole ne abin shi yasa ƙasa kowace take da abin da ake kira national planning, tsarin ci gaba na ƙasa. Kowane ƙasa tana da shi. Sai ka yi tsari, ka san yara nawa ne a wannan shekaran za su zo su shiga makaranta, sannan ka san uke azuzuwan da muke da su a ƙasa za su ɗauke su ko ba su ɗauke su. So akwai tsari da sauransu. So kaga now back to maganan da muke yi, mu dawo maganan tsaro. Harkan tsaro ya wuce tunanin mutane, ya wuce tunanin da muke a yanzu. Harka ne da kowa sai ya ba da gudunmawa. Idan mugun mutum ya shigo cikin al'umma, su fa 'yan sandan nan da sojoji da NDSS da duk wasu jami'an tsaro ba suna da Allah musur ba ne, ba aljanu ba ne. Dole sai akwai alaƙa tsakaninsu. Su ma daga ɓangaren su yana da matuƙar mahimmanci su ƙulla alaƙa na ƙwarai da mutane. Yana da matuƙar mahimmanci wurin ɗaukan ma ma'aikatan nan ya zamana an tantance mutanen kirkin ne ake ba. Yanzu aka yi maganin siyasa, sai a ce a'a, siyasa na mutanen banza ne, saboda mutanen kirkin sun tsaya sun daɗa hannu. Idan ba ka son mutumin waje ya zo ya yi maka tsarin tafiyar da al'ummanka, dole ka yi shi da kanka, kuma dole ka yi shi da kyau. So abin da yake faruwa kenan. So idan mutanen kirki suka zauna suka ce bara gurbin za a tura su shiga, to ko ba za a ga daidai ba. Kai kanka ɗan kirkin ka kila idan yanayi ya lalace, kai kanka kila abubuwa su lalace maka.
Wani zai ce ai kafin a kai ka misali hari ko wani abu, akwai bangarori na tsaro da suna samun bayanai na cewar abu kaza zai faru, har rahoto ya fita, kuma sai abin ya faru ba tare da an ɗauki mataki ba.
So bayanin da na koro maka shine, ko da ka samu ba ni yanzu a ce ni da kai dukan mu jami'an tsaro ne, mu ce mu 'yan sanda ne, sai ya zamana muna da al'umma kaman 1,000 da suke ƙarƙashin mu, mu bi za mu iya? Yawan mu bai kai ba. Duk dagewar mu, duk fasaha mu, duk iya duk wani bayani, kai ko nuna muna aka yi a talabijin aka kalle mu aka ce za mu aikata kaza gobe, ba za mu iya hana ba, sai dai mu iya abin da za mu yi. Malam Bahaushe ya ce idan duka ya yi yawa, na kai ake karewa. Me yasa haka? Saboda yadda na ma bayanin mutane, muna da mutum miliyan fiye da 200. Ka taɓa tambayan kanka 'yan sanda da muke da su nawa ne? Ba su fi 300,000 ba, kuma sun fi kowane jami'in tsaro yawa ɓangare. Sun fi sojoji, sun fi NDSS, sun fi wa'annan, sun fi su yawa. Amma a yanzu a haka in an yi wuta shine 500,000.
Yawansu ya za su yi da al'umma miliyan 200 ko fiye da mutum miliyan 200? Ya za su yi da su? Sannan ma sai ka ga kayan aiki, kai in ma ka cika musu Kano da kayan aiki ne, ka cika musu kayan aikin da kowane mutum ɗaya zai iya ɗaukan biyar biyar ko 10. Mutum ɗaya tsakanin da Allah zai iya ɗaukan abubuwa 10. To kaga ana buƙatan yawansu, ana buƙatan horaswa. Shi zai sa za ka ga mutum biyu za su iya ba da tsaro ma mutum 30 idan suna da kayan aiki. Kuma yanzu zamani ya zo da akwai wasu kayayyaki ma da za su taya ka aiki. Ko da kana da 'yan sanda 500,000, sai ya zamana ka sa ka yi investing, ka sa kuɗi wurin siyan kayayyaki kamar su kamara, wasu abubuwa da za su taya ka yin aikin, da aikin zai zo maka da sauƙi. Kai ɗaya za ka iya aikin mutum 100, saboda akwai wasu abubuwa da aka sa wanda za su sauƙaƙa maka aiki. Duk duniya an daina maganan ka je ka ga mutum traffic yana rawa yana ba da hannu. Wutan nan ya isa. Idan ka kauce doka a ƙasashe da yawa, zai ɗau namban motanka. Yanda ake kawo maka bil ɗin wuta, haka za a kawo maka taronka. Idan baka biya ba kuma, za ka ji a kotu. Ya ɗauke ka da lokacin da komai da kayan da kake da komai. So dole sai an samu irin wannan abubuwa, amma kuma dole yawansu ma yana da matukan mahimmanci ya ƙaru. Ya suna buƙatan horaswa da ya kamata a ce an ba su, sannan suna buƙatan goyon bayan al'umma, matuƙa goyon bayan al'umma wurin koda wurin ɗaukan aiki ne. Idan aka ga akwai bara gurbi, wani ya fito prison kuma an ce an sa shi a harkan tsaro, to wa zai tsare? Zai tsare tsohuwar alakan shi kenan, ba jama'a zai tsare ba. Angulu da kan zabo bayanin kenan. So abin da muke magana shine, ko da sun samu bayanai, bayanai kaɗai ba za su tafiyar da kansu ba. Ana buƙatan abubuwa daban-daban da zai taimaka musu. Ana buƙatan taimakon mutane, ana buƙatan su samu horaswan ma da ya kamata.
A nan zan dakatar da kai, alabashi idan mun dawo daga hutun rabin lokaci sai mu ɗora mu ji, tunda ana magana ƙarancin 'yan sanda, shin menene mahangarka akan batun 'yan sandan jihohi da ake magana za a yi? A gwamnoni suke magatu cewar ya kamata a ce an samar da su duba da karanci, illarsa da kuma fa'idarsa a mahangarka ta masanin tsaro. Masu kallon mu, shirin Zauren Wisal kuke sauraro daga nan Wisal TV. Za mu numfasa, alabashi idan mun dawo shirin zai dora.